Babu shakka Abubakar ya tabbatar da cewa ya tafka babbar asara da kuma halin da ya tsinci kansa a lokacin da Hairana ta bar gidansu ta tafi ta bi Imran duk inda yake domin ta nemo shi ta ci gaba da rayuwa da shi, domin cewa Imran shi kaɗai ne wanda yake ba ta farin ciki kuma yake share mata hawayenta kuma yake ba ta shawarwari wanda za su amfane ta a nan gaba. Wannan kalamai suna ɗaya daga cikin dalilan da ya sa waɗannan manya-manyan kalamai na mutum na mutanen kirki suka jawo Hairana zuwa ga soyayyar Imran. Babu shakka Imran ya yi ginin tubali a cikin zuciyar Hairana wacce mai iya rushe shi ba ƙaramin abu ba ne. To a yanzu haka Abubakar dai ya gane kuskurensa, inda ya samu Hairana domin gaya mata duk wasu abubuwa da suke faruwa da kuma irin halin da ya shiga a lokacin da aka ce ba ta nan ta bar gida. A yanzu yana neman afuwar Hairana akan cewa ta yafe masa dukkan wasu laifuka da ya yi mata, kuma ya yi mata alƙawarin ba zai ƙara takura mata ba, kuma duk irin kulawar da ake ba wa masoya ma Abubakar ya yi alƙawarin cewa zai ba ta duk wani farin ciki da kuma jin daɗi da duk wata kulawa da ta danganci ma soyayya a wannan lokaci. To a yanzu haka dai, kafin mu shiga sharhinmu kai tsaye a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, kafin mu shiga sharhinmu kai tsaye a cikin wannan gagarumar tasha da kuke jinta, idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, to da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin cikakkun abubuwan da muka zo muku da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha. Inda a yanzu haka dai Hairana ta samu mahaifinta domin su yi maganar sirri ta kuma roƙe shi wasu abubuwa da ko zai iya yi mata su. Wannan roƙo na Hairana da ta kai wa mahaifinta shi ne take roƙon cewa a bar ta ta ci gaba da aiki a cikin kamfani da kuma kula da abubuwan da ya kamata. Babu shakka mahaifin Hairana ya ji ɗacin wannan abu, kuma bai taɓa tunanin Hairana za ta iya zuwa a karo na biyu ta kalli fuskar shi ta gaya masa cewa ga fa abubuwan da take so. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Idan ya kasance yau shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, to da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin babban shirye-shirye. Shin a yanzu haka dai Hairana ya za ta yi da Abubakar? Wane irin hali za ta shiga matuƙar Abubakar ya aka amince masa da aurenta?